من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Lahadi, 17 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da kalandar Nasara 2 ga watan tara, 3 ga watan tara, shekara ta 2023, wanda muke ci gaba da karatunmu na littafin Umdatul Ahkam na Shehin Malami Abdulgani Al-Maqdisi, wanda muke gudanarwa a kowane yammaci na wannan rana daga wannan masallaci namu na Bilal bin Rabah radiyallahu anhu, a wannan unguwa tamu ta Mabera Layout, a cikin wannan gari namu na Sokoto. Insha Allah ta'ala yau ma za mu ci gaba kamar yadda muka saba. Wannan shine darasinmu na 90 daidai, darasi na 100 ba goma a cikin wannan littafin. Idan ba mu manta ba, muna cikin littafinmu na Kitabul Buyu'i, Kitabul Buyu'i na wannan littafin. Kuma satin da ya gabata mun, ko kuma sati biyu na gabata na can baya, muna cikin bayanan nau'in kasuwancin da musulunci ya haramta. Dama muna cikin babu nake magana akan halaccin kasuwanci. Dama Allah tabaraka ta'ala ya halitta mana mai kasuwanci, kuma annabawansa ma 'yan kasuwa ne da yawansu. To kuma cikin kasuwancin sai Allah tabaraka ta'ala ya sanya mana abu kaza mai kyau ne a cikin kasuwanci, abu kaza baya da kyau. Kuma shi musulunci don ya taimaka maka ya aza ka ga hanya da daidai, sai ya iso ga ambatan ma kasuwancin da bai da kyau, ya faɗa maka kasuwanci kaza da kaza da kaza baya da kyau. To duk wanda ba a faɗi suna ne ba, kawai ka je kai abinka. Mun gane ko? Duk cikin jerin gwanon kasuwancin da mun kalli jero, to duk wanda baka ji an ambata a cikin su ba, to kakka ma ɓata lokacin ka zuwa tambaya, je kai abinka kawai. To yau za mu tashi sabon babi, babu riba wasaraf. Babin da zai magana akan Allah ya halitta ayi kasuwanci, amma Allah ya haramta mi riba. A Alƙur'ani Allah tabaraka ta'ala ya mana magana akan masu cin riba, kamar yadda Ƙur'ani ya tabbatar da Allah tabaraka ta'ala ka cewa innal ladina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Masu cin riba, Allah ya ce ranar tashin kiyama ba su tashi a filin kiyama sai kamar yadda wanda kun san aljannu suka buga. Wanda ya samu bugun aljannu, ciwon farfadiya, haka zai dancin riba zai tashi a gaban Allah a ranar tashin kiyama. Me yasa? Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Dalilin da Allah ya sa za ya tayar da su cikin wannan yanayi, yanayi na ƴan ƙwaya, yanayi na mashaya, yanayi na mabuga aljannu, saboda sun ce da cin riba da kasuwanci matsayin su ɗai. Kuma alhali wa ahallallahu albai'a wa harrama riba. Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta, ya halittar da kasuwanci, amma ya haramtar da riba. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wannan. Don hakan ga sai Allah ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Duk wanda wa'azi ya cin masa cewa Allah ya haramta riba, yana koda yana cikin cin riba, sai ce ya Allah na tuba. Ya samu sako da wurin mahalicinsa, fantaha, to shikenan falahu ma salafa. Dukiyar da ta ribar da ya ci shekaran jiya da jiya ta riga ta abin da ya ci ya riga ya gabata, kuma an yafe masa. Al'amarin na wurin Allah. Amma dai wa man ada, wanda ya ci gaba da cin ribarsa, to fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah tabaraka ta'ala ce waɗannan su ne ƴan wuta kuma masu dawama a cikin ta. Kuma kar kai mamakin wa duk dukiyar da ka tara ta riba, na tara kuɗi akan kaza, Allah ce yamhaqullahu riba.
Allah yana ɗebe albarkar da an ka samu cikin dukiyar riba. Amma kuma wa yurbi as-sadaqat, Allah na sanya albarka ga kyauta, ga sadaka. Kun gane ko? Sai Allah ce wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah bai son duk wani mai yawan kafirci ko mai sabon Allah. Innal ladina amanu wa amilus salihati, Allah ce waɗanda sun kai imani sun kai aiki nagari, ma'ana sun yi imani da Allah, laifin da suka yi sun tuba sun dawo, wa aqamus salata, sun ka tsayar da sallah, wa atu zakata, sun ka bayar da zakka. Sai Allah ce lahum ajruhum inda rabbihim, suna da wani irin sakamako da wurin Allah mahalicin su, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai Allah ce ba su da tsoro na barin duniya, sannan wala khawfun alaihim, ba su da tsoro na barin duniya ga inda za su ji, wala hum yahzanun, ba su da bakin ci ga abin da za su bari. Sai Allah ya kira mutanen duniya gaba ɗaya, ce ya ayyuhal ladina amanu, amma masu imani, sai ya ce ittaqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Ku bar abin da yayi saura na riba. Ba dai kun ji labari ya zo muku da wurin Allah yanzu riba haram bace? To Allah ya ce ku bari, wa dharu ma baqiya min riba, amma da sharadi. Sai Allah ce in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. In ba ku bari ba, fa in lam taf'alu, in kun ki barin cin riba, to fa adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. To ga sanarwa, ku shirya za ku yi yaƙi tsakaninku da ku da Allah, za ku yi yaƙi da ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ce wa in tubtum, in kun tuba, sai Allah ce falakum ru'usu amwalikum. Allah ce uwar kuɗin ku naku ne. Ba ka ci riba shek jiya ba, ka ci ta shekaran jiya ba, ka yi duk abin da aka yi na riba, to yanzu ka tuba mu Allah, in naira biliyan 100 ka tana na riba, Allah tabaraka ta'ala ce an bar ma uwar kuɗinka. Yanzu da bakin rana an ja layi. Kun gane ko? Shi yasa in mutum ya yi laifi, jama'a, ya tuban mu Allah, babu buƙata a sake tarar masa da shi. Duk da Allah jan layi yake, to kai da ba Allah ba, mi a matsayinka? Abin buƙata dai a yi mi a mayar. Wannan ga mai kasuwanci kenan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce la tazlimuna wala tuzlamun, ba za a zalunce ku ba kuma kar ku zalunci kowa. Saboda riba nau'i na nami na zalunci. Don kana bin bashi, sai Allah ce wa in ka wa in abin nan wa in kana zu usratin, sai Allah ce fa nadiratun ila wannan aka bi bashi, kaka ce ka ƙara mai kuɗi. Allah ce ku jinkirta mai zuwa lokacin da Allah ya hore masa, ku jinkirta mai. Amma dai wa anta saddaqu khairun lakum, ku yi hankuri da za ku yahe masa, ku yi mai sadaka, Allah ya ce yahi alkhairi gare ku in kuntum ta'lamun. In kana bi mutum bashi ma kai yahe mai, Allah ya ce yahi mi yahi. Sai Allah ya rufe da wata aya, sai ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wannan ayat ittifaqan na malaman tafsiri na ahli sunna wal jama'a ita ce ayat da ta sauka na alqur'ani ta ƙarshe. Da ita an ka rufe don a nuna ma cewa fa cin riba haɗari gare shi. Ku masu cin riba, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron wani yini wanda za a hada, za a tayar da ku gaban Allah a ranar tashin kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat, sannan za a cika ma kowace rai aikin da ta aikata. Lahira ba a zalunci. Dama Allah tabaraka ta'ala sai da ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Na haramta zalunci ga kaina, inji Allah, ni bani zalunci, inji Allah, kuma na ɗauki zalunci a tsakaninku abin haramtawa, kar ku yadda ku yi shi. Shi yasa Allah ce summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat, sai Allah ce mi wahum la yuzlamuna. Allah ce ba za a zalunce su ba. Wannan ittifaqan ga shari'ar musulunci riba haramun ce. Shi yasa manzon Allah sallama ya ce Allah ka tsine ma wanda ya ci riba, Allah ka tsine ma wanda ya ciyar da riba, Allah ka tsine ma wanda ya ba da shaida akan riba, Allah ka tsine ma wanda ya yi rubutu akan shaidar riba. A tashi rubutu ai agreement, ka ba da shaida ko ka yi mi, ko ka yi rubutu, ko ma kai ka ansa, ko ma kai ka bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk Allah tsine muku albarka. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, ko in kuntum mu'minina. Ko kuma can da Allah tabaraka ta'ala ce abin nan fa in lam taf'alu fa adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Shine kaso in kawo ayat. Idan ba ku baccin riba ba, to ku sani ana sanar da ku, ku shirya za ku yaƙi da Allah, za ku yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene riba? Malamai suka ce ar-riba fil lugha shine az-ziyadatu.
Kun gane ko? Az-ziyadatu ƙari. Amma ga shari'a, ga yaren malaman fiqihu, in an ka ce ar-riba, ana nufin az-ziyadatu fi ashiya'i makhsusa, ƙarin wani abu a cikin cinikayya ga waɗansu abubuwa kuma keɓantattu na kasuwanci, kuma muharramun na bil kitabi was sunnati wal ijma, kuma da al wal qiyas sahihi, da alqur'ani da hadisan manzon Allah da ijma'in mallaman sunnar Manzon Allah da ƙiyasin ma'abuta ilimi, ma'abuta addini sun tabbatar da cewa riba haramun ce. Don mi? Saboda ayoyin da na karanto ɗazu. Ƙur'ani ya tabbata mana cewa Allah tabaraka ta'ala ya ce mi? Ya haramta riba, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Sannan mun karanta hadisi, Annabi sallama la'ana Rasul sallama akilar riba wa mukilahu wa shahidahu wa katibahu, da mai cinta, da mai bayar da ita, da mai shaidarta, da mai rubuta ta, manzon Allah ya ce duk Allah tsine musu albarka. Sannan haɗarin da manzon Allah ya faɗa na riba, ya ce riba tana da bala'o'i daban-daban. Kai, saboda girman riba tana da ƙohohi guda 73 na bala'i, na fitina da tashin hankali. Annabi ya ce ɗan ƙarami shi an misalin mutum shi zina da mahaifiyarsa, shi ne ƙarami. Babba, manzo Allah ce mutum ya ci mutuncin ɗan uwansa musulmi. Wanga da mun kamar suwa ba komi ba a zamaninmu. Cin mutuncin ƴan uwa, ka ɗauki ɗan uwanka ka ci zarafinsa, ka yi rubutu ga Facebook, ka aza hotonsa, ka ɗauki wani bidiyo ka shirya masa, ka yi masa ƙazafi. Manzo Allah ce yana cikin mafi girman zunubi. Wanda kun ga a zamaninmu wannan ba kowace irin matsala ta ba, zan sauƙi mu matasa mun ɗauki Facebook wata rayuwa wadda babu ma iya control ɗin hannuwanmu da bakunanmu. Sai ga mutum ya zauna ya yi rubutu, ya ci mutuncin ɗan uwansa, ya yi bidiyo, ya ci mutuncin ɗan uwansa. Duk wani abu da za ka aikatawa ka aikata dai, amma kahin ka yi sharing ɗi ne ko ka sake shi jama'a su kallata, to ka shirya karɓa tambaya a gaban Allah. Don Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Ka shirya karɓa tambaya, Allah shi muna kariya. Wannan da ijma'i na malamai riba haramun ci. Mun gane ko? Sai mallan ya ce kuma wasaraf, da canji. Menene canji? Canji shine misali kana buƙatar zinari, kuma ko zinari ai kala kala ne ko? Kaga zinarin Saudiya daban, na Dubai daban, na Najeriya ma kala ce daban, in ji Allah, kuma na Niger ma kala ce daban, duk waɗannan ƙasashen suna da shi. To in kana buƙatar wani kalar zinari da wani kalar zinari, to in za ka kasuwanci da shi, manzo Allah zai faɗa ma ga yadda riba ka shiga, ga yadda ba ta shiga. Haka azurfa ma ga yadda ta shiga, ga yadda ba ta shiga. Ina fatar mun fahimci wannan. Haka ma nau'in abinci, sha'ir, zabib da makamantansu, da waɗanda za a ilhaƙin su a matsayinsu. Tun da yanzu kaga akwai ƙasashen da yanzu kaga misali malamai na da maganganu akan yanzu kamar irin dala, irin saifa, irin kuɗin ganin Ingila pound ɗin nan, irin naira mu ta Najeriya da makamantansu. To yanzu kaga ga su manyan kuɗaɗe na a duniyanci kuma ana mu'amala da su. So suka ce suna da zakka, suka ce a'a ba su da zakka, ko suka ce a'a suna da zakka don suna cikin urudu tijara. To za mu ji dai ya ya kamata kai mu'amala da suwa. Allah kai mana jagora. Mala ya kawo mana hadisin farko an Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, daga shugaban musulman duniya, Amirul Mu'minin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda ahli sunna. Kun san akwai waɗanda ba su yarda da Amirul Mu'minin na ba, amma ittifaqan na ahli sunna wal jama'a, Sayyidina Umar shine khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama na biyu, kuma ana mai laƙabi da alkunya ta Amirul Mu'minin. Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama adh-dhahabu bidh-dhahabi riban illa ha wa ha, wal fiddatu bil fiddati riban illa ha wa ha, wal burru bil birri riban illa ha wa ha, wash sha'iru bi sha'iri riban illa ha wa ha. Wannan hadisi na wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi hadisi na 2134, Imam Muslim hadisi na 1586 a cikin Sahih Muslim, hadisi na muttafaqun ala sihhatihi, kamar yadda shi mai Umdatul Ahkam ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku yin sana'ar zinari da zinari, Na kowace ƙasa ne in za a sana'a ta yi. Annabi ya ce az-zahabu biz-zahabi, in za ka an ba da zinari a baka zinari. Annabi ya ce to ka sani akwai riban a cikinsa. Sai mi kuma? Sai annabi istisna ya ce illa ha wa ha, sai wa in ka bani na baka hannu da hannu. In ni baka zinari kace sai gobe za ka bani zinari, to manzo Allah ce riba ta shiga ciki. Sai wa in ni baka zinari zaka an sannawa, ina baka kana bani. Kun gane ko? Illa ha wa ha, sai anshi da anshi, yadin biyadin, hannu da hannu. Kun gane ko? In ba haka an kai ba, an ka samu jinkiri. Me yasa? In kun lura, sana'ar zinari sana'a ce wadda take ɗaukar canji. Yanzu ana iya sayar da zinari yau akan kilo ɗine ya kama kila naira 100,000 ko 200, gobe ya faɗi. An samu matsala ko ba a samu ba? Kuma ana iya samun ya hauhawa, amma a yi hannu da hannu. In ka bashi shi yau ɗin nan, ko ka price nawa ka bashi, an kai hannu da hannu, gobe ya samu ƙari, riba ya sama. In ya samu haɗuwa kuma jarabawa ce ta ɗan kasuwa. Ina ta mun fahimta. Don hakan ga annabi ya ce riban illa ha wa ha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal fiddatu bil fiddati, azurfa da azurfa. Annabi ita ma ya ce riban, ita ma cikin ta riba na shiga a lokacin da anka jinkirta ta. Kun gane ko? A lokacin da anka ce ka banne har a jima ko gobe ko wani sati ko wata shekara ko wani wata, to annabi ya ce in an kai wa ciniki da azurfa da azurfa, zan baka azurfa akan ka bani azurfa, amma sai wani sati. Annabi ya ce riban ne illa ha wa ha. Sai mi? Sai an yi hannu da hannu. Annabi ya ce wal burru bil burri, ita ma alkama da alkama. Kun gane ko? In za ka bani alkama in baka alkama, a yi ta hannu da hannu. Ita ma annabi ya ce illa ha wa ha, sai an yi ta hannu da hannu. Annabi ya ce wa sha'iru bi sha'ir, sha'ir da sha'ir. Annabi ya ce illa ha wa ha, shi ma sai in ka ba da sha'ir an baka sha'ir. Don ga duk abin da za a yi dai a yi mi hannu da hannu. In za a ciniki, zan baka sha'ir ɗina sa'i kaza ko kuma ausiki kaza, to da sharaɗi a yi hannu da hannu. Annabi ya ce riban illa ha wa ha, sai an yi shi mi hannu da hannu. Wannan hadisin yana karantar da mu waɗannan abubuwa guda huɗu da aka ambata cikin wannan hadisin, riba na gudana a cikinsu. Zinari akwai riba cikinsa, azurfa akwai riba a cikinta, bur akwai riba a cikinta, sha'ir akwai riba a cikinsa. Mun gane ko cikin wannan hadisin? Kamar yadda za mu fa'idanci wani abu cikin waɗannan guda biyu, kaga zinari da azurfa, ai ina ganin kamar duk awon su ake yi ta hanyar waznu, ko in za a auna su kun ga suna auna, ana awon su ne. To su ma cikin wannan hadisin akwai bayanin haramcin kai sana'ar zinari da azurfa akan jinkiri. Zan baka zinari amma ka bani azurfa, amma sai jibi, shi ma sai an yi hannu da hannu, don duk ana auna su. Ina ta mun fahimta. Kuma in aka yi cinikin, cinikin ya lalace. Haka ma sha'ir da sha'ir, shi ma riba na shiga a cikinsu. Don haka ga haramun na ka yi mi ka yi cinikin sha'ir da burru bil burri afwan, sai ka tabbatar da an yi da hannu da hannu, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala la tabi'u adh-dhahaba bidh-dhahabi illa mithlan bimithlin wala tashuffu ba'daha ala ba'din wala tabi'u al-wariqa bil-wariqi illa mithlan bimithlin wala tashuffu ba'daha ala ba'din wala tabi'u minha gha'iban binajizin. Wala tabi'u ba'd abin da mi suna ne ga'iban binajizin. Abi Sa'id Allah ƙara masa yadda ya ce Annabi sallallahu alaihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabi'u dhahaba bidhahabi, kakku sai da nau'in zinari da zinari, illa mithlan bi mithlin. Wata rawa zaka same shi illa mithlan Ko kuma mithlun bi mithlin, mithlun bi mithlin. Annabi sallama ya ce in za ku sai da zinari, to a sai shi daidai da daidai. In za ka bani zinari in baka zinari, to kuɗi guda za a mai kuɗi. Ka a ce a'a, ai zinarin wani za a sayar da shi dinari kaza, zinarin wani za a sai dinari kaza. Misali a sayar da zinari na dinari 200 ko 500, kai ko a sayar da naka 450. Annabi ce ko alama, in dai zinari na zinari da zinari. Kun gane ko? Zinari da wa? Zinari da zinari. Annabi ya ce wala tushiffu ba'daha ala ba'din, kar ku fifita wani zinari akan wani. In dai cinikin zinari da zinari za a yi, in ko an kasan zinari kaza ya yi zinari kaza daraja, to wanga marar daraja ɗin ka fara sai shi, in ka sai ka ansu kuɗin ka, sai ka ce ka so mai daraja, sannan aka samu zaman lafiya. Amma in ka ba da zinari an ka baka wani wanda ya wani, ka ci shi, to an samu matsala. Me an ka samu? Riba. Nan ake kira ribar fadal. Kun gane ko? To hakan ga babu buƙatar ka fifito ta sana'a akan wani zinari akan wani zinari. Manzo Allah ce illa mithlin bi mithlin, sai dai ku sai shi daidai da daidai. Annabi ya ce wala tabi'ul waraqi bil waraqi, kar ku sai da azurfa da azurfa, ai alfiddati bil fiddati, illa mithlan bi mithlin, sai dai iri daidai da daidai. In dinari nawa kuka sai da wannan azurfa din, ku sai dirhami nawa kuka sai shi ta, ita ma ku sai shi ta dirhami kaza. Ba a mai hihito ta akan wata, sai dai aka ga azurfa ƙasa kaza ta ta ƙasa kaza, to ka sai da taka saukar ta ƙasa can ake da buƙata. Muna tare? In ba ku yi haka da mukunci riba. Annabi ya ce wala tabi'u minha ghaiban min ajizin. Kun ji? Wala tabi'u minha ghaiban binajizin. Minha, daga cikin ɓangaren zinari ko ɓangaren azurfa, kar ku ce to ga zinari na amma ina buƙatar a bani azurfa wani sati, ko kuma ga azurfarka zan baka zinari wani sati. Shi awwala tabi'u minha, daga cikin waɗannan ɓangaren zinarin ko ɓangaren azurfa, kar ku sai da ga'iban wanda baya nan, binajidin ai bi hadirin. Kun gane ko? Najiz ai hadir. Kar ku ce ai yanzu ina da buƙata ga zinari na ƙasa, amma na ji an ce kana da azurfa tafi, to ga zinari ka ce kai abin za ka yi da shi, ni kuma sai ya azurfa ka to mai ciniki, sai an shi ta kuɗi na. Annabi ce ko alama. Shi har yanzu shi ake kira ɗan an ka samu an shi riba ta shiga ciki, kuma ita ake kira ribar nasi'a. Kun gane ko? Riba nasi'a, ribar nasi'a. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi 2177, Imam Muslim 1584 a cikin Sahih Muslim. Kun ga ai na karanta shi. Wala tushiffu ba'daha ala ba'din, kar ku fifita sashen ta akan sashen ta. Kun gane ko? Wala tushiffu ai wala tufaddilu ba'daha ala ba'din, kar ku fifita wani ɓangare akan wani ɓangare, da azurfa da azurfa matsayin su ɗaya. Sai an samu tabbas duniyance an samu bambanci na wani yanki ya na wani, to ka sai da taka ka ka sau waccan. Ka gane ko? Amma dai ba da ita da ita ba, ko alama. Haka ma shi ma zinarin wala tushiffu ba'daha ala ba'din, sashin sakar ku fifita shi akan sashi. Mun gane ko? Shi a magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya akan wannan. Wannan hadisin ya karantar da mu kamar da mun ka sani dazu, haramcin sayar da zinari da zinari sai daidai da daidai. Haka ma azurfa da azurfa sai daidai da daidai. Daɗa zinarin nan wanda an ka gyara ne ko wanda ba a gyara ba ne. Haka ma ita ma azurfa wanda an ka gyara ce ko wanda ba a gyara ba ce. Kaka ce to ainihin zinari na gyararre ne, na wani ba gyararre ba ne, ko alama. In kana buƙatar gyararre ka sai da naka wanda ba gyararre ba ka sai gyararre. In kana buƙatar mai dauɗa wanda ba a inganta ba don wata buƙata da aka gare ka nan gaba ka aje shi, shi ma ka sai da gyararren ka saye shi. Mun gane ko? Nau'in zinari kenan. Sannan dole a yi shi hannu da hannu. Dole a yi mi? Dole a yi shi yadin bi yadin. Kun gane ko? Sannan in aka kulla kasuwancin ma akan haka, to kasuwancin ya riga ya lalace. Mun gane ko? To yanzu misali, cikin wannan hadisin wata rana Aima Ibn Taymiyyah tambaya. Alaga ta malam, mutum na adda kilan dinari, afuwan zinari ko azurfa, An yi mata kuɗi ƙila misali 100,000. Sai ya ce to zai sai da nashi 100,000, amma zai sai da ma akan 100,000, amma za ka ba shi 140,000 daga baya. Ya ce to ai shine ribar da Allah Tabaraka wa ta'ala ke magana, ainihin ribar ɗin da Allah ke magana. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Shine ribar da Allah ka magana ku bari gaba ɗaya. Kuma ita ce ribar nasi'a. Ita ake kira ribar nasi'a wannan. Wanda duk malamai sun yi ijma'i akan cewa wannan riba, wannan nau'i na wanda Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya haramta shi. Kun gane ko? Akwai hadisin da ya to yana bayanin nau'ukan waɗansu abubuwa waɗanda riba ka shiga cikin su, kamar yadda wannan hadisi ya faɗa. Akwai hadisin Ubadah bin Samit, annabi ya ce, sami'tu nabiyya sallallahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha an bai'i dhahabi bid-dhahabi. Naji annabi ya hana a sai da zinari da zinari, wal fiddati bil fiddati, da a sai da kuma al fidda da fidda, wal burri bil birri, wash sha'ir bil sha'ir, wat tamri bit tamri, wal milhi bil milhi, illa sawa'an bi sawa'in, ainan bi ainin. Wannan hadisin Muslim ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai zinari da zinari ne, a sayar da shi hannu da hannu, kuma mithlin bi mithlin, haka ma azurfa hannu da hannu, shi ma burru albirri, sha'ir da sha'ir, nau'i huɗu kenan. Sai aka samu at-tamru bit tamri, nawa kenan? Biyar. Sai aka samu almilhi. An yi irin wannan takaddama a cikin Najeriya ƙwaran gaske, ƙwaran gaske, shekara yanzu kusan 22 ko da uku da wannan jarabawa da aka yi a nan Sokoto. Malamanmu suka ce lallai waɗansu kuɗi musamman irin na Najeriya ba su da riba, saboda ba zinari da azurfa ba ne. Wasu suka ce a suna da riba, saboda malamai sun yi ilhaƙin waɗannan kuɗaɗen a cikin zinari da azurfa, saboda yadda ake mu'amala da zinari da azurfa kuma haka ake mu'amala da suwa. Kuma mafi yawan duk arzikin da ya ba muta da Allah ya ba wa mutanen waɗannan ƙasashe na yanzu a duniyance ba su da waɗansu kuɗi in ba su ba. Kuma haka aka tafi. Wasu ma a cikin Najeriya suka ce ba su yadda ba, amma sun yadda da naira na zakka, amma ba su yadda da gero da dawa da masara suna da zakka ba. Duk wannan lokacin an kai takaddama, suka ce gero baya da zakka don alburru bil burri ashar da sha'ir iri guda ne. To hakan ga da ka ɗauko da gero da dawa da masara da shinkafa da mi aka ce mata kuma maiwa, duk ɗan class guda ne, sun ka ce ba ta da zakka. Saboda mi? Saboda hadisi bai ambace ta ba. Sai suka ce ai kilan Larabawa ba su da su ko? Sai aka tambaye to sabbin halitta na halal da bayan Allah ya halicce su ba annabi ya wuce ko kuma da ma akwai su? Sai dan hakan ga annabi ya riga ya san da su, shi yasa bai abin gaba. Malamai dai suka ce a'a, suna da zakka, saboda duk abin da azurfa ke abin da sunan shi alkama ke iya ɗauka an ta samu bushewa, da gero da masara da dawa su ma suna iya mi, suna iya yi ne. Duk ƴan layi gudana, iyaka jinsin ya bambanta. Wallahu ta'ala a'lam. Wa fi lafzin, naku ya zo da shi, wa fi lafzin illa waznan bi waznin mithlan, eh to wa fi lafzin illa yadan bi yadin, afwan, illa yadan bi yadin, sai hannu da hannu, ita hawa haɗin can. Wannan rawa Muslim kenan, 1584. Wa fi lafzin illa waznan bi waznin mithlan bi mithlin sawa'an bi sawa'in, daidai da daidai, daidai da daidai, babu bambanci. Da an samu saɓani akan haka to an yi mi, an samu matsala. Allah ya muna kariya. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, ya ce ja'a Bilalun ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bi tamrin barniyin, fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi min aina hadha? Qala Bilalun kana indana tamrun radi'un fabi'tu minhu sa'aini bi sa'in liyad'ama an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama inda zalika awwa awwa, ainur riba, ainur riba, la taf'al.
Walakin idza aradta an tashtariya fa bi'i tamra bi bai'in akhara thumma ishtari bihi. Abi Sa'id al-Khudri ya ce, Allah ya ƙara masa yadda, wata rana ja'a Bilalun, Bilal ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wai wasu ma har shakka suka yi babu Bilal. Bilal wata rana ya ja ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wurin manzon Allah bi tamrin barniyin, da wani nau'in dabino mai kyau, bi tamrin barniyin ai bi tamrin tayyibin, mai daɗin ci mai kyau. Fa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya kallaci Bilal ya ce, min aina hadha? Bilal, ina ka samu wannan kalar dabino mai kyau yanzu? Qala Bilal, sai Bilal ya faɗa manzon Allah ce, ya Rasulullahi, a kana inda na tamnun radi'un, mun kasance muna da dabino da bai da kyau. To da mun ka zo wurin sayan dabino, fa bi'tu minhu sa'aini bisa'in, sai mun haka mu sayar da namu dabino mu ba da sa'i biyu a ba mu sa'i ɗaya. Kuma da kun ka manta can manzon Allah ya ce wa tamru bit tamri illa mithlin bi mithlin sawa'an bi sawa'in. Dole in dai dabino na sai an yi daidai da daidai. Ko wani irin dabino ne, kuma ka san da cewa dabino ba iri guda ba ne. Eh? Dabino ba iri guda ba ne, amma da in cinikayya za a yi, to annabi ya ce ka a hihita su, duk mahalicin su guda shine Allah. In ko ka san ya hina ka, to tsaya ka ji manzon Allah shawarar da zai ba su wa. Mun gane ko? Sai annabi sallama sai faɗa mu manzon Allah ya ce fa bi'tu minhu sa'aini bi sa'in, sai muka kama ba da sa'i biyu ana ba mu sa'i ɗaya. Don mi wai liyad aman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, don annabi ya ci. Mun yi haka na don mu samu abin da annabi zai ci ya ji daɗi. Fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam inda zalika, manzon Allah bai ko daga kai ba, bai yana nan take bai ma daga ma Bilal kafa ba. Yace awwa kai ainun riba, ai wannan shine tsantsan ribar da Allah ya haramta da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Wannan shine riban da Allah ka faɗi masu imani su bari su nisance shi mana. Ainun riba la taf'al, kar ka saki irin wannan sana'a, mugunyin sana'a ce. Kar ka saki, la taf'al. Walakin sai dai idza aratta an tashtariya, in kana son ka so dabino mai kyau, kai baka da mai kyau, to fa bi tamra, ka fara sai da naka bi bai'in akhar, da wani ciniki na daban. Je ko nawa an ka sai naka sayar da wasu kuɗi, in ka an su kuɗinka sun mashtari bihi, sannan ka ɗauki waɗannan kuɗin naka ka sai sabon dabino. Kun ji? In dai kana buƙatar wani kala nau'in abinci irin wannan, sai ka yi mi? Sai ka ba sai shi a baka kuɗi, sai ka je ka sau wancan, shikenan baka cire ba ba. Kun gane ko? Shikenan baka cire ba, ka huta. Ka riga ka tsallake ka daga bala'i. Allah shi muna kariya. Wannan hadisin Bukhari 2201, Muslim 1594. 1594. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mi? Ya hana sayar da nau'in mi? Nau'in wani abu na abinci wanda ke riba ke shigarsa ta hanyar a fifita shi. Kun gane ko? Ta hanyar mi? A fifita shi. Kuma fifita nan ta kowane ɓangare, daɗa ta fifita shi ta hanyar ƙilan cewa kai jinkiri kai, ko kuma a'a ta fifita shi kai ta hanyar falala, ta hanyar daraja, kamar irin wanda Bilal ya yanzu. Kaga Bilal ya fifita shi ta hanyar daraja don ya ba da tiya biyu ko kuma sa'i biyu, an bashi sa'i ɗaya. Annabi ya ce ko alama. Wannan hadisi yana karantar da mu haramun na ribal fadal. Kun gane ko? Bi an yuba ba'dahu bi ba'din, ta hanyar mi? Mutum ya fifita ya sayar da wani sashen wani abinci da wani abinci, ko ta sana'a da ta sana'a, kamar yadda aka yi mana yanzu a Najeriya. Yanzu in kana buƙatar sabbin kuɗi, kana da tsohon kuɗi, ba cewa suka sai da ma za su yi ba, ba haka nan ma sai da sabbin kuɗi ga yi ba, baya halitta sam ko alama. Wani buki ɗaya zai yi na aure, amma sai ya ce to ga dubu ne 20 a bashi 18, ko ga 22,000 a bashi naira 20,000 sabbi, ko ga 25,000 a bashi 20,000, ko ga naira ta 110,000 a bashi naira 100,000 na sabbi. Ba haka nan suke yi ba. To Annabi sallama ya ce ko alama, 100,000 in za ka bai, 100,000 za ka bai. Ba a sai da kuɗi da kuɗi ya jama'a. Wannan hadisi yana karantar da mu da wannan. Na biyu, sai wasu malamai sun ce wai wannan hadisi wai yana iya karantar da su wai halaccin to Bai'ul ina, wani nau'i na kasuwancin riba shi ma. Sai sun ka ɗauki wannan hadisin sun kai hujja da shi. Shine ka sai da wani ta hanyar jinkiri, sai ka sai shi daga baya. Kamar ƙaƙa, mutum na ka buƙatar ƙilan dabino mai kyau, ko dabino mai kyau yake buƙata kashin mai, sai ku shar'i da shi cewa to don Allah ka bani tiya biyu na mi na wanga dabino naka mai kyau, daga baya sai in kawo ma tiya uku ko tiya biyu. Ka anshi tiya biyu ka ce za ka kawo mai uku, ko kuma zan baka tiya uku amma ni huɗu za ka biya na. Muna haka nan, zan baka tiya uku amma ni mi za ka bani? Huɗu za ka biya na. Kamar yadda wannan ya ce, eh to wane, eh zan baka bashi 500,000, amma da sharaɗin in ka tashi biya na za ka biya da 600,000. Ko zan sai dan ma kayan nan nawa 500,000 kuɗi hannu, amma in bashi ne to gaskiya 600 za ka bani ko 650. Wannan nau'in kasuwanci ne na bai'ul ina wanda Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya faɗa da shi. Wannan wasu na kawo hujja da wannan hadisin kuma bai zama dalili. Kuma wannan hadisi yana nuna girman sabon Allah. Kadibi sadda ya to ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana indana tamrun radi'un, muna da mummunan dabino wanda bai da kyau, afwan, fa bi'tu minhu sa'aini bi sa'in, sai mun ka sayar da sa'i ɗaya mu ba da sa'i biyu, li yat'ama annabi, don annabi ya ci. Annabi bai daga kafa, fa qala annabi sallama inda zalika awwa, kai ya za kai hakan nan, ainur riba la taf'al, wannan riba ce, kar ka aikata. Kun gane ko? Kaga cikin wannan hadisin in kun lura, annabi sallama ya ce kar ayi ko? To za ka kaddara annabi ya tabbatar da Bilal akan wannan. Kaga na farko dai annabi sai ka kaddara annabi sallama ya nuna cewa tunda ya ce ka ya nuna kasuwancin bai ba, mai yadda shi ka ta ka anso mana wani. Shi yasa wata ruwaya, akwai ruwaya annabi ya ce kamar yadda shi ka anso tsoho, je ka sayar tsohon ka kai amfani da, sannan ka sai sabo. Ina wata mun fahimta. Yawwa. In kuma abin yayi tsawo shikenan kuma an ƙyale shi, tunda Allah ya ce fa in tuftum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wala tuzlamun. Sannan wannan hadisin yana karantar da mu kuma wani abu na gaba. Ashe ya halitta jama'a mutum in Allah ya hore mai zanka ci abu mai daɗi. Eh? Saboda annabi ba yi ma Bilal inkarin cewa yana buƙatar ci dabino mai daɗi ba. Abinda annabi ya inkari fifita dabino akan dabino. Kun gane ko? Fifita dabino akan dabino, amma kana da wadata ka, kana da halinka, to babu illa ka ci tuwo mai daɗi, ka sha miya mai daɗi, ko wace iri ta, inda ba wanda a haramun bace. Kun gane ko? Babu illa a ciki. Saboda Bilal ya ce ya Rasulullahi, mun an su dabino mai daɗi ne domin mu ciyar da ma annabin Allah. Annabi ba shi ya faɗa ba. Annabi ya ce a'a, kar a fifita wani akan wani. In kana da buƙata ka sai da naka, sai kai amfani da kuɗin ka so wanda hinaka. Kun gane ko? Shi yasa Allah ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizqi. Allah ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah. Waka hana ma masu imani kwalliyar da Allah ya ba su, su sa tuwahi masu daɗi, masu kyawu, su shiga gida mai kyawu, su hau mota mai kyawu. Allah ce akwai wanda sai haramta masu imani? In babu ku sani ba, Allah ya ce duniyar gama an yi tunanin ladina amanu, ga masu imani. Gidan kware mai imani an kai mashi, don mai imani ɗai. Shi yasa hadisi ya inganta, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kallaci sahabbai, ya ce hadisi qudusi, Allah tabaraka ta'ala ce inna anzalnal mala li iqamis salati wa ita'iz zakati. Allah ce mun saukar da kuɗi don ɗaya mai kuɗi in ya samu kuɗi ya samu damar tsaye da sallah ya bayar da zakka. Saboda haka nan ɗaya Allah tabaraka ta'ala ya yi kuɗi don ɗaya ka yi kuɗi, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka ji daɗin yin tsayin abin tsayin sallah. In ji Allah lai qamis salatu wa ita'iz zakati. Don hakan ga babu laifi, kana da wadata ka ci abinci mai daɗi gidanka, ka sha mai daɗi gidanka, ba laifi ba ne, kuma ba a cewa kaya in dai ba almubazzaranci kai ba. Yawa, wannan hadisi yana karantar da mu.
Sannan waɗannan hadisan da muka karanto da wannan da sauransu suna karantar da mu cewa mu yi hattara da riba, kuma ta nasi'a ɗin da ta riba fadal. Saboda mi? Saboda akwai hadisan da manzon Allah sallama ya ce mu yi kashe da kakka ɗauki wannan hadisin tunda annabi ya ce mai ka a fifita wani akan wani. A to duk da ma sauran hadisai in ka karanta su, annabi sallama ya ce sai in ya kasance mi yadin bi yadin, kaga hannu da hannu, babu jinkiri. To tunda ko babu jinkiri, in kai jinkiri ka sare ba, to ka ci haram. To shi kuma cin haram na ta riba tana jawo al'umma bala'i duk su rushi. In kuma kama cinikayya irin wanda da aka yi ta zamani yanzu, za ga wallahi mun mai da wannan sana'a halattacce sana'a. Musamman an zalunci ma'aikatan gwamnati, an sa cikin tsananin talauci, an kuntata musu, an tanke su ta kowace huska, sai ha gama mai rayuwa ma'aikatan gwamnati bai da aiki illa cin riba. Bancin wadda gwamnati ka ciyowa, ya tai gwamnatin ƙasar su ta tai ta ciyo bashi daga wata ƙasa, a ƙara musu wani interest mai tsananin yawa, sai a jefa ƙasa cikin kunci kamar yadda ake yanzu. Bayan haka nan ma shi ma ya to a ofis ɗinsu, in shinkafa za a dafa mai gida ne, buhunta nawa yake kasuwa? 40,000, shi akan 60,000 zai anso shi. In kayan sallar azumi zai sai ma ɗiya nai, yadi shadda ana sai shi naira 30,000 ko 20,000, shi ka naira 50,000 za a bashi shi. In layya zai yi wagar Allah ya ce ayi, ana sai da rago naira 80,000, 70,000, to shi abin da za a sai da mashi naira 150,000. Haka yake rayuwa. In zanen suna da yawa ma da ya tai, in sadaki zai biya, sai a ce sai ya tai banki ya cika form, ya ansu bashi, zai ansu naira 800,000, amma abin da zai biya naira miliyan 1 da naira 400 da ɗiga. Shi yasa kuma haka ƙasar mu ta shiga cikin wani yanayi, wani rudu, wanda tun da kun ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin minallahi wa rasulihi. In kun ka ki ku sanar da kanku, ku yi sanarwa a duniya, za ku yi faɗa, za ku yi faɗa da Allah, za ku yi faɗa da manzon Allah. Shi yasa duk wanda ya yi ma 'yan Najeriya tsaye a duniya, ba wanda ya sai hana musu yin talauci, babu. Duk mai tunanin shugaban ƙasar Najeriya ko gwamnonin Najeriya su lulwanta shi, wallahi ya yi tsamani. Ku te kasuwan da muka ga da ake kasuwanci da riba. Ku shiga kasuwa, don Allah mai so ya shiga kasuwa gobe ya ga wanda ake kasuwanci da riba. Ɗan kasuwa ya aji gumi da niyya ya sai dan ɗan uwa ne ɗan kasuwa, ko ɗan uwa ne ɗan kasuwa zai sana'a, in zan tuwa da hannuna zan sayan bandurin shadda kuɗi ƙasa, kuɗi ƙasa zai iya mai rangwame, amma in zai ba wani zai na yayi talla sai ya ƙara mai kuɗi. In zai sai dan ma ka yi lalura gobe ka biya sai ya ƙara ma kuɗi. In ka ce wurin 'yan gumi zai baka bashin gumi a kasuwa, daɗa sayarwa za ka yi, komi za ka yi, in ka ce sai gobe ko banda gobe, eh, kuɗi hannu 1,800, amma in sai banda gobe naira 1,900. Haka 'yan kasuwa suke zartar da kasuwancinsu. To kuna tamanin akwai wata gwamnati da ta yi ƙarfin gwamnatin Allah wadda za ta kawo muku sauƙi? Ga Allah na cewa ya ai abin nan fa in lam taf'alu fa adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Ku sanar cewa za ku yaƙi da Allah, za ku yaƙi da manzon Allah, ku samu sauƙi. Hadisin Abdullahi Ibn Umar wanda Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu idza tabaya'tum bil ina. Duk lokacin da kun kai kasuwanci da riba, riba fadal ne ko riba abin nan nasi'a ce, kun kai riban nasi'a, wa akhasum adnabal baqari, kun ha koma noma kiwon shanu, kamar yadda hillani na waye gari a duniya, shi ba hilla ce ya hasun ya rasa addini ne gaba ɗaya da ya rasa mi shanuwa. Shi yasa lokacin da sun ka samu jarrabawoyi, ana samun matsala tsakanin manoma da fillani. Ai kun san rigimar ta Najeriya shine a mafarin ta fa, rigimar shari'ar gona. Sai bahilla ce ya kama bala'i tsakanin da dan uwa na manomi, sai su kama taya kotu. Shikenan har ta kai ga dai bari ma dai a fara faɗa da juna, har an ka fara faɗa na buge-buge, har an haka kai ga yanzu bahilla ce ma yanzu ya ban magana, ya bar zuwa ma bai zuwa makarantar Allah, ba wani abu da yake illa kullun in nagge ta ta haihu da shi da ɗan ɗanta ka tsutsan nono saboda lalacewa, ya aza baki ne nan babu ruwa nai. Sai sun haka ma rayuwa irin ta dabbobi, sun haka ma rayuwa irin ta dabbobi. Don ga sai aka bayan lace ya kama ka don ya kashe ka, gani yake bai ba ma mutu haki ba nagi ta hika. Waraditun bizar'i, su kuma mutanen ƙauye kowa tare gona. Ina ka hito jaki, ina za kana kai zube taki?
Babu abin da a aikin ba ƙauye illa shi saran hadama. Shi hadama yake, in kai mai magana, ai shi wallahi babu ruwa dai. Kullun yana ina? Yana gona, kullun gona yake. Wani da an ce kiran sallar asubahin, wallahi bayyanta masallaci sai gona. Mu da mun ka zauna ƙauye mun san wannan. Can taka waye mai wurin ban ruwan albasa. Maciyaci wata rana yana jawo guga shi faɗa cikin gadon ban ruwa. Haka ake yi. Ba ilimin Allah, ba ilimin addinin musulunci, ba ilimin zamani. An shiga cikin kunci, shi kawai mi zai yi? Ya ci ya sha kawai shine rayuwarsa. Bai da bambanci da akuya, bai da bambanci da tunkiya, bai da bambanci da shanuwa. Kawai iyaka te gona. In dan boko na ina ya hito? Tunda asubahin zai wa ɗaya ne wanka, da shi da mata ta babu mai zaunawa sai an kai yara an dawo da su. Marece shi wurin karantar da Alƙur'ani bai zuwa. In ɗana ya yi latti, malami ya yi magana ko ya maishe shi ya ce ba ku biya kuɗin tam ɗin da aka biya ku ba, sai ya koro shi. Malaman ka sun rena mutane, ba su da imani. Ɗiya ne ba su iya komi na Allah ba. Ya alamuna zahiran min alhayati duniya, amma kuma wahum anil akhirati hum gafilun. Sun iya physics, sun iya chemistry, sun iya biology, sun iya komi. Ya samu 5 credit na zuwa jami'a, amma ka tsare shi ka ce shi karanta ma Fatiha, wallahi an kana wanke mai hukuncin shiga wutar jahannama bai shigarta. Ka bashi makullin aljanna, wallahi bai shigarta. Ka ce wutar jahannama zai shiga, sai dai ya tabbata a ciki. Haka musulmi sun kowa ya gari a Najeriya, kuma har suke tamanin samun sauƙi, har suke tamanin wai wani an zaɓi wani mai kalmasa sahun lawa ya kawo mai sauƙi. Wannan ɓata lokaci na annan muna yi fa. Waraditum bizar'i, kawai ina hito office, sannan office ɗin nan duk abin da lauje ya yi hakina. Kadiba yadda muka yaƙar juna akan matsalar muƙami. Sai ka ga ma wai mallami ka hawan mimbari ma yana magana wani ba a bashi kujerar ƙwarai ba. Wace a kujerar ƙwarai, wace a mugunya? Alaga ta malam, ku yi ma al'umma bayani, wace a ta ƙwarai, wace a mugunya. Wane na ya taɓa aiki? Mu yi magana akan jihohinmu na Sokoto. Wane na ya taɓa aiki an kana mai albashi ne? To wace kujera haka sun shi hau don ya sato duki al'umma ya to ya gina muku masallaci ku ce mai ahli sunna? Ya ku ma'aikatan gwamnati ƴan uwanmu, mu ji tsoron Allah. Wallahi don ka sato dukiyar gwamnati ka to ka gina masallaci, bai da bambanci da wanda ya tashi yin alwala ya boli ya tsalki da hitsari. Ba ku da bambanci. Wanda zai alwala sai ya ga cewa to bare ya ta yi hitsari, sai ya tara gora ya zube a bire da ya tashi wankewa sai ya wanke tutu da shi ya abin gadi ne da ba ku da bambanci. Aka yi tunanin wai a ce ka gina makarantar islamiyya, ka gina kaza, ka gina kaza. Ko alama, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Inna Allaha ta'ala tayyiban la yaqbalu illa tayyibun, afwan, inna Allaha ta'ala tayyibun, jazakumullahu, inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Wallahi kakku yadda mutanen ga da sauran mu masu wa'azi mu kai kutar jahannama, kuna sata dukiyar al'umma, kuna tawa kuna ƴan ustazai suna sake muku Qur'ani. Babu inda an ka ce wani sake ma Qur'ani wallahi ya ka bashi kuɗi, babu. Magana wai sai ka ɗauki kuɗin mutane ka swata ka tara su haka mutane Makka, ba wanda ya saka, babu. Waraditum bizar'i, kun kai kasuwanci, kun ka yadda kun ka aje waɗannan abubuwan. Wa taraktumul jihada, kun ka bar jihadi. Jihadi ba wai na ɗaukar takobi ɗaya a yi sara a jihadi ba, don da yawan mutane suna ɗaukar cewa wai an kai magana jihadi har dai arnan duniya, sai su ɗaukar cewa a sare kai aka nuhi. Ba shi kaɗai ba ne jihadi. Tsayawa makarantar da addinin nan, mu yi ƴan uwanmu bayani jama'a. Yanzu kamar abin da na ga wani abin ga da an ka saka ɗazu, na ga gwamnan Bauchi an saki wani bidiyo ne jiya cewa wasu bayan Allah sun kama wani yaro sun ɗebe sassan jiki ne sun yi tsahi don buƙata wata buƙata ta duniya. Yanzu ya jama'a, ka rasa wata buƙata ga Allah sai ka yi kafurci. Wannan ya kamata malamai su a dawo gaba ɗaya a koma karantarwa. Jama'a, yanzu in ka kama yanzu su jiya ma jihar Kaduna masallaci sun ka zo sun haka shi mutum biyar. Masallaci, masallaci wa ɗakin Allah bayan sallar isha'i. Ɗakin Allah ka rasa wanda za ka kawo ma a takin sai Allah ɗaki a gida nai. A gida nai ka rasa wanda za ka yi ma atakin sai gidan Allah, sai ɗakin Allah. Almusalli yunaji rabbahu, mai ganawa da mahaliccinsa, mahaliccinsa wanda ya ƙaga shi. Wallahi Allah ya rantsuwa ya ce sai ya an sama mutane haƙƙinsu. Don hakan ga ya ku ƴan Najeriya, ku kawai ɗaya mu koma ma Allah. Ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hinin. Na rantse da buwayata, duk wanda yayi kuka, muna gani ga kafafen sadarwa, mutane mace na kuka, yaro na kuka, an kashe mai uba, an kashe mai uwa, an ƙone musu gari, an kore su, bai da wurin kwana, bai san inda zai sa kai ne ba. Yana kuka da hawaye ne ya ce, ya Allah ka isan min. Allah ya rantsuwa wallahi sai ya isan mai. Don ga magana wai kai ce bari kai wani ma bari yayi ma dan ya bata ma gwamnati suna, a ce gwamnati ta kasa ba da tsaro. Wasu haka haka dai suke yin wannan abin. Wasu ma a ce gwamnati ta kasa, to tunda a ce gwamnati ta kasa bari su yi abin da za su yi. To mutane su wannan nau'i na jihadi a karantar da mutane jama'a, kisan kai fa, kisan kai fa bala'i ne. Hadisi ya inganta, annabi ya ce la zawalud dunya ahwanu inda Allah min iraqati dami imri'in muslimin. A nemi duniya ɗin nan babu ta a rasa ta yahi alkhairi ga ɗan adam da a ce ya zo gaban Allah a ranar tashin kiyama da jinin wani ɗan adam. Annabi ya ce ɗan adam yana da kowane irin yanci, amma fa matuƙar bai zubar da jini ba. Da ka zubar da jini duk wata alfarma taka ta kare, baka da wani matsayi, baka da wata kima ga Allah, baka da ita ga addini, sai an azartar ma da hukunci. Shi ko mi hukuncin kisa? Daɗa ko gwamnati ta kashe ka ko bata kashe ka ba, a wurin Allah kai kasashe ne. Ko ta kashe ka ko bata kashe ka, a wurin Allah kai kasashe ne. Sai in ka tuba, sai in ka tuba, sai in ka tuba. Don yana da matuƙar muhimmanci ya mu musulmai mu aji komi, mu aji siyasa, mu tuban mu Allah. Shi yasa Annabi sallama ya ce waraditum bizar'i. To duk al'umma da ta shiga da riba, ta kama kiyo, ta kama noma, ta kama kasuwanci, ta bar karantarwa, sallallahu alaikum zullan, sai Allah ya zuba muku kaskanci, kuma la yanzi'uhu ankum, kaskancin nan na nan dabe dabe ga gindinku, hatta tarji'u ila dinikum, sai kun dawo ma addini. Bai yiwa Qur'ani bai da daraja, mai karantar da Alqur'ani bai da daraja, musulunci baya da daraja, musulmai ba su da daraja. A zo masallaci a yi zina, a sha giya, a kashe mutane, kuma a ce Allah ya kawo sauƙi. Ka tuna kuma kai wai dan kana dan fashi makami kai tunanin Allah ya ƙyale ka kawai, kai tunanin wai Allah ya barka tunda an ce gwamnati ta kasa, wai kai haka ta kasa. Ita kuma gwamnati na ganin cewa in ta ɗau makami za a yi mata ca, duniya za ta yi mata ca. Yanzu in gwamnatin tarayya misali ta ce duk wanda a cikin daji a kashe shi, sai ta ƙare kashe kowa, kuma sai ka ji an ce wata majalisar ɗinkin shiri sai ta ce ai wallahi shugaban ƙasar Najeriya ɗan ta'adda na, ya kashe musulmi, ya kashe al'umma ba bisa kan tsari. Ba haka ake ba ƙasashen Afirka ba? Don haka ko da shugaban ƙasa na son da shi da cewa amista da makamantansu su kai hari, sai su yi tunanin cewa akwai wata mugunya ƙungiya na nan, me aka ce mata? Ba human right ba, bancin Majalisar Ɗinkin Duniya tana nan dai, wadda in an kai abu sai ta dawo ta ce bibiyar wai wa'anda adadin mutanen da aka kashe za ta yi. Eh, ICC court ba ita ba, Amnesty International, Amnesty su ka dawo su ce ma shugaban ƙasa yanzu ko yana sauka sai a tafke shi, a ce ya kashe al'umma. Don hakan ga su shugabanninmu yanzu wacce ɗaka ɗari wuri sauro, duk inda sun shiga cikin fitina, in ba su yi muna ba mu ce ba su yi ba, in sun kai sun haƙari mulki kuma cikin fitina suke ga ƙasashen duniya. Kuma wallahi mu har dai mu da mamu tarbiyya, yanzu shugaba ka yin bakin ƙoƙari ne, amma wallahi sai ga ɗaya wallahi wani ya rubutu ga Facebook ya ce mai ai wallahi shi ma ɓarawo na, shi ma yana cikin fashi da makami. Shi yasa kun haka duk manyan mu gaba ɗaya kowa ya kame baki ya shiru arewa. Don mi? Saboda babba na magana ba mu da tarbiyyar da za mu mai uzuri na minti guda. Yau ɗin nan wani babba yayi magana, ba mu da uzuri na minti guda. Yau babba yayi alkhairi, za ka ga ko yabo ne ba mu yi. Da rigimar Nijar ta taso jama'a, duk sanatocin Najeriya da musulmansu da kiristocinsu kowa ya tsaye, ba za a yaƙi Nijar ba, ƴan uwanmu ne. Amma ko yabon su kaga mutane na yi, saboda ba wai abin da mutane ke so sun kai ba. Kuma wallahi mu mun san sun taimake mu. Gaba ɗaya sanatoci sun kai tsaye, wallahi babu na APC, babu na PDP, babu Inyamuri, babu Bayarbe, sun ka ce ba su yadda ba. Wannan in mutum ya abin kirki sai ka yabe shi mana. To mu siyasa ko haka manyan mu sun jaye, amma dai muhallin shahid, in muna son sauƙi, muna son zaman lahiya, to mu baccin riba. In muna son sauƙi, muna son zaman lahiya, mu dawo mu addinin mu. In mun ka dawo mu addinin mu, sai Allah ya taimake mu. In Allah ya taimake mu, sai mu samu kwanciyar hankali, mu samu zaman lafiya, mu samu abinci, ƙasar mu ta koma yadda take. Ya Allah, ka mai da ƙasar mu yadda take baya. Allah ka kawo mata zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka shiryar da mu, ka ba mu ikon zama akan daidai, mu yi daidai, Allah mu aikata daidai, mu yi da'a ga shugabannin mu, su kuma su Allah ka ba su iko su yi muna adalci.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.